بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Wannan aya da Alaramma ya ja mana, idan muka ce za mu tsaya a kai mata ishe mu mu gama lecture. Wasu mazaje ba su riƙe matsayin da Allah ya ba su ba. In ka je ka yi aure a irin wannan gida, ka shiga uku. Allah Maɗaukaki ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su mazaje su ne tsayayyu akan matansu. Qawwama a nan ba wai tsayuwa na ƙarfi kaɗai ba, ba tsayuwa na ciyarwa kaɗai ba, tsayuwa na dukkan abin da ya kamata namiji ya ɗauka na ɗawainiyar iyalansa. An baka wannan kawama ne domin ka ba ta haƙƙinta, ka ilmantar da ita addininta, ka kare mutuncinta, kuma ka yi haƙuri da abin da zai same ka daga wajen iyalanka. Me yasa Allah ya fifita maza akan mata? Sai ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda Allah maɗaukaki ya fifita sashin su akan sashi, ya fifita mace namiji akan matarsa, akan bashi wannan mas'uliyya din, domin ɗawainiya da Allah ya ɗora maka, Allah ya ɗora maka ne don ya ruɓanya maka lada, ba don ya wahalar da kai ba ne. Yayin da kai a zamanka na mai gida kana zuwa ka kawo cefane gida, kar ka dinga jin haushin iyalanka. Wani kullum yana ganin cewa abin da zai kawo a dafa a yi amfani da shi a gida, yana ganin kamar matarsa tana wato hassadansa ne ko tana tozarta shi ne. Da zaran ta zo tana wani abu, babu wani abu a gida, sai kaga hankalinsa ya tashi, sai fusata, sai magana mara daɗi. A'a, ka ji daɗin abin da Allah ya ɗora maka. Allah ne ya zaɓi wannan matsayin ya baka. Shi yasa Allah madaukake ce mu ciyar da su daga abin da Allah ya ba mu, ko?
فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah madaukake ce liyunfiq zu sa'ati min sa'ati, kowane mai yalwa ya ciyar gurgudun yalwarsa, wanda yake da wadata ya ciyar gurgudun wadatarsa. Kar kai wa iyalin ka rowa, in ka ciyar Allah zai baka. A hadisul qudusi Allah madaukake ce ibn adam anfiq unfiq alayk, dan adam ka ciyar zan baka. Matukar kana yalwata wa iyalinka, Allah zai buɗa maka. Kana kuntata musu, Allah zai kuntata maka. Wannan addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani lamari na al'ummata, kaga aure wani lamari ne ai shi ma, matarka ita ma al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce. Saboda haka sai Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata, in ya kuntata musu, Allah ka kuntata mishi, in ya sassauta musu, Allah ka sassauta mishi. Wannan shugaba ya shiga, headmaster makaranta ya shiga, mai gida ya shiga, kowa wanda yake da wata ragama na al'umma, in ya sassauta musu, Allah zai sassauta mishi. To tsayi wanda Allah ya baka na cewa kai namiji ka ciyar ɗin nan, to fa ɗaukakan ka aka yi. Kowa ya ciyar. Wa man qudira alaihi rizqu, wanda aka kuntata masa arziki, wanda yalwarsa ba ta da yawa, sai Allah ya ce falyunfi mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Wani zai kawo buhun shinkafa ya ajiye, wani kuma zai kawo rabin buhu ya ajiye, wani zai kawo babban kwano ya ajiye, wani kuma shakai kadai zai auna.
Wani ma rabin shakakkare din zai kawo a dafa. Duk dai abin da Allah ya hore maka ka kawo daga abin da ya baka, domin kana kawowa sai kuma Allah ya buɗe maka wata hanyar. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗaura wa rai sai abin da Allah din ya bashi. Saboda haka kada mata su ce za su ɗaura mazaje abin da ba su iya ba, musamman yayin da aka haɗu a gidan haya. Wannan mai yalwan samu ne, albashinsa ya fi na wannan, ko samunsa ya fi na wannan, zai kawo cefane akai akai, an kawo nama, an kawo kifi, spaghetti, macaroni. Wannan kuma da kyar zai kawo wake a ɗan zuba akan garo-garo ko. To sai wannan matar ta ce, me yasa mijin ba zai kawo irin na wa'incan ba? A'a, Allah shi ke rabawa.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Malam, za ka ba mu bashin ayoyi ba. Kaga arrijalu qawwamuna, nan gaba za mu koma. Allah ya sa maza suna tsaye, sun zama tsayayyu akan mata, wa bima anfaqu min amwalihim ko, saboda dukiyar da Allah ya baka kai namiji, zaka ciyar da matarka, zaka bata sadakin aure, zaka kama gidan haya, ko zaka gina gida ka zaunar da ita, ka tufatar da ita, ka ciyar da ita, kula da lafiyarta. Duk wannan Allah ya ɗora maka. Me yasa? Don Allah ya ƙara maka matsayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk loman da ma zaka baiwa iyalinka sadaka ce. Hatta luqma tad'aha fi imra'atik. Lomar da matarka za ta ci sadaka ne a wajen Allah. Karka ce zaka je waje kai sadaka, kana buƙata a wajen Allah, kana so kai sadaka, ka je ka sayo tsire na 2000 ka zo ka aje a gaban iyalinka, ta ci, ta ci, ta kaji, za ta ji daɗi. To a nan sai kuma ka roki Allah, ya Allah, ina tawassuli da wannan sadakan da na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarin da kai sadaka ga miskini, dinarin da kai sadaka wajen yantar da bawa, dinarin da kai sadaka wajen jihadi, dinarin da ka ciyar wajen iyalinka, ya ce a azamuha ajran alladhi anfaqtahu bi ala ahli. Wannan da ka ciyar da iyalinka ya fi lada. Wannan sadaka ne ba, sadaka ka bayar, sadaka har kashi uku, amma wanda ka baiwa iyalinka ya fi lada. To ina waɗanda suke zuwa su yi ba ma sadaka ba, a dinga rabawa a wajen 'yan siyasa, ko ana kaɗe-kaɗe a yada kuɗi a dinga jefawa, ko a jefa wa 'yan siyasa da makamantansu da karuwai da wane ne. Amma in iyali suka nemi kuɗin magi sai a ɓata rai. Mu gyara. Fasalihatu, su wane ne salihan mata wanda muke so samari su aura, wanda muke so masu neman ƙarin aure su aura? Don zama da mace ɗaya ma wani lokacin tsotsayi ne. To kai da baka da ɗaya kar ka yi dariya, baka ga masu matan ba su yi magana ba. Ai ka ƙara mace wani jihadi ne, ba ƙaramin jihadi ba ne ƙarin mace. Shi yasa za ku ga duk lokacin da mutum ya ce zai ƙara aure, ta gida zai tara bambami. Ita ba ta yadda ba, ya za a yi, me aka rasa a wajen ta tukun za a yi ita kaza kaza. To ka ya za ka yi kai controlling din ta gida ɗin, ya kuma za ka yi ka kawo wancan ta wajen ba tare da raini ya shiga tsakaninsu ba? Wannan shi ma ba ƙaramin aiki ba ne. To mata salihai su ne qanitat, masu biyayya, biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kula da addininsu, sallansu, azuminsu, dukkan ibadunsu, su ne salihan mata wanda muke so samari su aura. Qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Sannan su matan na masu kiyayewa ne ga gaibu kamar yadda Allah ya kiyaye shi. Ma'ana masu kare kawunansu ne, ba sa gitta kansu ga wasu mazaje. Mijinsu bai ya gari, mijinsu ya je aiki bai zuwa sai da yamma, ba sa yadda wani ya shigo gidansu. Duk wanda ya sallama a ce mai gida bayyana, a shi ya aiko ni, to a je ka koma. Amma a ce wannan abokin miji ne, a wannan tsohon saurayi na ne, an subhanallah. Wasu ɗabi'u da mata suke yi, wai ban kwana. Mace tana da samari, sai ga wani ya zo zai aure ta, an sa aure saura sati guda, wai za ta yi ban kwana da samarinta, ta je gun wannan ta yi ni, ta je gun wannan ta yi ni, ta je duk ta raba musu. Sannan ta diba wannan dattin ta kai gidan mijinta. A cikin wannan lokaci ko da ciki ya faru tana.